Ga mu a masallacin Sarkin Kano Malam Ibrahim Dabo, wanda ya gina a garin Gulu ta ƙarƙashin Lafai Local Government, wato masarautar Lafai. A gefe na na dama, Injiniya Muhammad Sani shine dagacin wannan gari. Sannan kuma ga Ciroman Lafai nan, hakimin Abugi, wanda shi ya kawo mu wannan waje saboda mu zo mu adana tarihi, sannan kuma mu nuna wa jama'a yanda abin yake. Kamar yanda aka gani, gashi nan a rubuce, Sheikh Ibrahim Dabo Juma'at Mosque. Wannan tsohon ginin ne aka rushe shi, ko da yake an yi takaicin rushewa, amma dai an yi ne da zuciya ɗaya, aka rushe shi aka sake wani. Gashi nan, it was commissioned by His Highness the Emir of Kano, Alhaji Ado Bayero, on the 7th day of February 1992. Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero ya zo ya buɗe wannan masallaci. Kamar yadda muke gani, a wannan masallaci an masa gata, gashi nan shine muke ganin sa, gashi kuma za mu shiga cikin sa don mu ga irin yanda yake. Masallaci ne da yake na Juma'a, da ake yin sallar Juma'a a cikin sa. Gashi nan kamar yadda aka gani, nan gurin liman ne, ga gurin da ake zama ayi huɗuba, gashi nan ga yanda gurin yake. Gashi nan mun taho da duk mutane muna gani, nan duka masallacin ne kamar yadda muka gani. Alhamdulillahi, yau sama da shekara 200 wannan masallaci yana nan, sai dai kawai a ce an sake ginin sa. Yanzu za mu tambayi ko za mu nemi izini daga wajen mai girma Ciroman Lafai da ya gabatar mana da wannan masallaci, sannan dagacin garin Gulu, wanda masallacin yake garinsa, shi kuma ya ɗora da jawabi. Mai girma Ciroma, bismillah.
Bisa ga tarihin da muka samu, Malam Ibrahim Dabo ya zo nan ya yi zama, ya gina masallacinsa a nan before 1800, kafin zuwan Shehu Usmanu Dan Fodiyo. Ya zo ya gina wannan masallacin, ya gina kuma ɗaya a can Abugi Jankara, sai da kuma wannan masallacin. So lokacin wato da jihadin Shehu ya taso, that's why it was very easy for mutanenmu a yi converting mutanen nan zuwa addini, because already addinin Musulunci yana nan ƙasan. Wannan babban masallaci ne na Malam Ibrahim Dabo. Kuma sai wato year 1992 shi ne marigayi Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero da shi kuma Wazirin Lafai, wanda yake gwamnan Kano na wannan lokacin, Alhaji Garba, General Garba Idris Garba, suka yi wannan ginin zuwa na zamani inda muke, kamar yadda kuma ka faɗa, kuma haka yake. Mu ma mun yi takaici, an yi gini ne na zamani, amma da ba mu so a rusa asalin wanda yake wannan wanda Malam Ibrahim ya gina ba. Amma sauran bayanin za ka ji daga shi Alhaji Muhammad Sani, dagacin Gulu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Madaukakin Sarki, mai kowa mai komi, wanda yakan yi abun da ya so a yanda ya so a lokacin da ya so. Muna godiya, muna farin ciki da zuwa tawaganku a yau ɗin nan don ƙara bayyana tarihi na tushen wannan inda muke. To, a gurguje, Usman Dan Fodio tun daga farko dai ya zagaya ya taka wannan garin. Wannan garin Allah ya kafa mata musulunci fiye da shekaru 200 zuwa sama. To, daga baya Allah kuma ya kawo Sheikh Ibrahim Dabo. Su wa aka samu a nan? Su ne Nufawa. To, kamin ma zuwansa Allah ya sa Lafai suna nan, aka haɗa hannu, don nan kawai ne aka samu hasken musulunci. Aka haɗa hannu da Lafai, Allah ya sa aka yi da'awa dai har Allah ya sa yanzu daga nan duka musulmai ne. Alal hakika da aka haife mu, tarihin da muka samu nan dai, an haife mu ne ginin masallacin nan Dabo ya bisa ginin soro. Shi kuma Dabo ya zo da ya taka daga can arewa ya zo ya samu cewa nan ne kawai akwai 'yan uwansa musulmai. Ya kuma ya ce to nan ne wurin zaman shi, amma da farko ya tafi garin da shi mai girma Ciroman Lafai yake hakimin su yanzu, shine Abugi. Tun da tafiya irin ta waliyai, ya je can ya zauna har ya gina irin masallacin, amma bai zauna nan ba. Daga nan ya ce Gulu nan ne dai Allah ya kawo ya zo ya yi ƙoƙari ya ga inda zai zauna nan. To, da farkon zuwan shi da ya samu wannan kakannin namu suna nan musulmai ne, har suna ce to shi ne zai zo ya zama limami a nan, amma ba su yarda ba. Liman ratibi sun ce ya zo ya ba da sallah. Daga baya har dai ya zo ya karɓa limanci dai, amma akwai limami. To kuma an haife mu dai mun gan ginin wannan ne. Daga baya ne aka zo aka rushe shi, wai za a yi ginin zamani. Don ka gan daga farko shigowa nan garin za ka ga akwai alaman ganuwa. To nan bayan mu, me kuke kira inda ake abin nan, inda ake dyeing?
Rini.
Rini ko?
Marina, marina.
Marina ga su nan a bayan mu, za mu samu lokaci za ku je ku gani da idonku. To Dabo da ya tashi daga nan, yanzu ina gan a Gwammaja ne ko ka je, su ne suka je abin da sun zo sun riƙe wannan suna har yanzu iyayenmu sun riƙe shi. Ya aka yi da Dabo zai tafi, zai bar nan, don ya ga nan in ba nan ba musulunci ba su karɓe shi da ƙarfi, ya ce zai koma Kano. To inda kuka taso daga Lafai za ku zo nan, akwai gari ana kiran shi Duma. A cikin birnin Kano akwai layin Duma, mutane gurin da suka bi Dabo suka zauna gurin. Kamin ku kai Gulu akwai Nasarawa, asalin ƙofar Nasarawan Kano kenan, wanda suka bi Dabo lokacin Dabo ya bar nan ya koma Kano, kamin ma ya kama sarauta. To nan Gulu ya ce mu ba za ku kakanninmu ba ku zauna a birni ba, ya kafa gari a nan Rimin Gado, ana kiran shi Gulu. Nan ne shi ya kafa garin. To su iyayenmu Nufawan an aure ta da Hausa Fulani, ka ga yadda muka gauraya kenan yau, da Bafulatani da Bahaushe da Banufe dukkanmu ɗaya ne a nan. To shi lokacin da sarauta kuma ya zo man, Allah ya sa shi ya koma ya kama sarautan nan Kano. To amma daga can Gwandu, Sokoto har Kano, wannan labari yake nan. Don yanzu misali nan an riga an san cewa muna da tutar musulunci, don wannan sun zo jihadin da aka yi, yau mun gode Allah, musulunci ya ainu. Masallacin Dabo take ana kiranta ainihin tana cikin wani unguwa ne, an dan ce anguwa, amma ainihin kuma tana kiranta Zango. Zangon nan shi nan ne inda iyayenmu Hausawa da Fulani tun daga can Bungi har zuwa Kogi akwai labin shanu, sun zo nan suke sake awakinsu, dawakinsu da shanunsu. Nan ya zama musu kaman gida. Nan kuma shi mai unguwan kenan, wannan unguwa inda masallacin yake. Sunan shi Alhaji Muhammad Salihu.
Mai unguwar.
Mai unguwan kenan nan Zango, amma Zango din anguwa ya haɗa anguwayi da yawa, akwai Baguti, Eluafu, da Sabon Gida da Zango. Kaga anguwanni huɗu kenan. To duka an kira su haɗa su anguwa don me? A garewa muke, Hausa, Fulani, Nufawa.
To, Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Muhammad Abdulkadir Kailani daga Gulu, jihar Neja, in yankin ƙasar Lafai. Akan bayan da kuke nema a gare ni akan Sheikh Ibrahim Dabo. Asalin shi Bahillace ne, ba Banufe ba, ba wani ƙabila ba. Bahillace, Basullube ne. Akwai guda biyu. Akwai Ibrahim Dabo Basullube, akwai Ibrahim Kanwa. Asalin shi mayawaci ne, kuma yana yaƙe-yaƙe, ya yawata a Najeriya. Ya zo nan ƙasan saboda almajiranci.
Ya yi zama, ya gina masallaci a nan garin Gulu. A taƙaice, yana yawace-yawacen. Banda wannan kuma akwai masallatai da ya gina, akwai a Abugijan Kara a ƙasar Lafai take, akwai wani ƙauye na Alu, ya gina a wurin, amma wannan sun na Alu an rushe. Bayan haka na ya koya mana sana'a, rini, kada mu yi zaman banza. Duk inda ya tafi ya koya mana sana'a, kada a yi zaman banza, amma bai karantar da mutanen Gulu ba. Ba su da littafi cewa ga nashi na Ibrahim Dabo, amma ya shirya da su cewa su bi addinin Musulunci, kuma su yi sana'a, su yi noma, kar su yi zaman banza.
Muna godiya, ina ga wannan ya ishi mai kallo ya fahimci komai na wannan.